إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 18 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 9 ga watan 10 shekara 2025. Wannan Allah da shi ne ƙasar na 682 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. A muna kwan Allah azza mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauran mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa don da awarsa ta salafiya, da fatan Allah ida nufi. Muna nan cikin kitabu zakati a wani littafi din. A jiya mun kwana a babu karahiyatul hirsi ala duniya, babun da ke nuna haramci ko kuma karhanci na tsananin kwaɗayi akan duniya. Mun kwana hadisin Abu Musa al-Ash'ari, amma lokaci ya ƙure mana. Bayan haka za mu kan tashi zaman matashiya insha Allah. Imam Muslim ya ce: qala haddathani Suwaid bin Sa'id qala haddathana Ali bin Mushir an Dawuda an Abi Harb ibn Abi al-Aswad an abihi qala بعث أبو موسى الأشعري إلى قراء أهل بصرة، فدخل عليه 300 رجل قد قرأوا القرآن، فقال: أنتم خيار أهل البصرة وقراؤهم، فاتلوه ولا يطولن عليكم الأمر فتقسو قلوبكم كما قست قلوب من كان قبلكم. وإنا كنا نقرأ سورة كنا نشبهها في الطول والشدة ببراءة، فأنسيتها، غير أني قد حفظت منها: لو كان لابن آدم واديان من مال لابتغى واديا ثالثا، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب. وكنا نقرأ سورة كنا نشبهها بإحدى المسبحات، فأنسيتها، غير أني حفظت منها: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، فتكتب شهادة في عناقكم فتسألون عنها يوم القيامة. Wannan hadisi, kamar aka ji, Imam Muslim da ya samo shi daga Abu Musa al-Ash'ari cewa ba'atha Abu Musa al-Ash'ari ila qurra'i ahli al-Basra. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara masa yarda, ya aika wa makaranta na ƙasar Basra cewa su zo yana neman su. Ina fatan fahimta. Kuma Abu Musa da ya doka ya sa cewa la tadkhulu alayhi illa man jama'a alqur'ana, cewa kan wanda ya shigo wajen nan mitin din nashi sai fa wanda yake tabbas ya haddace alqur'ani tukuna. To aka ce a fadakhala alaihi 300 rajulin a qad qara'ul qur'ana.
Sai aka sa mutum 300 sun shigo wajen Abu Musa, dukkansu kuma sun haddace Alƙur'ani. Faƙala Abu Musa ce: antum khiyaru ahalil Basara, ku ɗin ne ku ne mafifita zaɓaɓɓu na mutanen ƙasar Basara, wa ƙurra'uhum, ku ne makarantansu. Fatluhu, don haka ku bi Alƙur'ani sau da ƙafa. Shi da ma'anar fatlu, domin kalmar tilawa tana ɗaukan karatu, sannan tana ɗaukan ko mene? Bi, ko ba haka ba? Fatluhu, kamar Allah ke ta alladhina atina kitaba yatluna haqqa tilawati ay yattabi'unahu, suna bin sa. To yana ɗaukan tilawa kuma irin wannan sai a bashi ma'ana gaba ɗaya. Fatluhu, ku karanta Alqur'ani, fatlu kuma ku ba abin da yake karantar da ku. Wala yaqulanna alaikumul amadu, saboda kada lokaci ya maku tsawo, a fatak su qulubukum, sai ya zama sakamakon in ba kwa karanta shi ba kwa bi, zukatanku sai su bushe. Kama qasat qulubul ladina man kana qablakum, kamar yadda zukatan waɗanda suka zo kafin ku cikin Banu Isra'ila suka kasance sakamakon mene? Sakamakon rashin karantawa da bin littafin da aka saka masu na Attaura da Injila, sai zan babu khushu'i a tare da su. Hasali ma suka musanya a ayoyin Allah ɗin gaba ɗaya, suka mai da su kayan siyarwa, suka kawo wasu ra'ayoyi kamar da ya tabbata cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Albani ya kawo cikin silsila sahiha, cewa haka suka ringa bi ma duk wanda bai dace da su akan mummunan ra'ayinsu na canza addini ba, sai su bi shi a kama a kakkashe. Wani tsohon malami da ya gani su kuma suka ringa kona asalin littafin a Taura din. Da haka wani malami sai ya sa takardu fake-fake rubuta, sai ɓoye, ya sa a wani kwarmi haka. Suna ta kisa, suka dai yanzu mutane ba a daina samun masu imani ba. Za ka ce in ba malama kashewa akwai matsala, in ba shaida da ku ba akwai matsala, ku kamo shi ku sa shi ya yi da tukuna. Suka kamo shi aka zo, ka yarda da abin da muke faɗa? Sai ya nuna kwarmai ce to in dai wannan ne shi ya yarda da wannan, su ba san abin da yake nufi ba. Haka suka yi wannan abin. So haka mutane haka yake, sai kenan sai zama faƙasar ƙulubun, zukatan suka bushe. A kashe malamai, a wulaƙanta ayan Allah, a mai da su kayan siyarwa da kayan ciniki da kayan son rai. Ina fatan fahimta. To wannan shine qaswatul qalbi din, bushewar zuciya din. Kuma abin da Allah ce shine ana so Qur'ani ya zama in ka ji shi zuciyarka mene? Ta raurawa, ta tasirantu, ta yi laushi sakamakon sauran Qur'ani da saƙon Alƙur'ani. A ga an samu khushu'i gare ka game da Alƙur'ani. To duk sanda ba a samu wannan mutum ga mutum ba lokacin da ake karanta mai tafsiri ko ake karanta shi Qur'ani, to sani ya fara samun bala'i. Annabi ya ce alama ta farko za ta fa abin da a fara cirewa a cikin al'umma shine al-khushu'u, shine mutane su zama suna da natsuwa da abin da Alƙur'ani zo da su. Me yawa za ku ji abin kaman ba na ba ne. Wannan alama ta riga ta tasita mutane da yawa ba sa gamsuwan aka ce ga karantar Qur'ani, ga abin da Allah ce, ga annabi ce. Da yawa mutane ba sa natsuwa da wannan, ko ba ku lura ba? Ba ku lura ba ko? Yanzu ba Allah ne ce mata wa karna ban ba ku misali ko? Ba Allah ne ce wa karna fi buyutikunna ba? Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati la wa qimna salata. Mutane sai da wannan karatun yanzu? Mata sai da su zama wa karna fi buyutikunna? Ɗan wanda suka waye, wanda ake cewa sun waye, sun yarda da wa karna fi buyutikunna? Ko aja ke wai zamani ya canza. Kuna nufin Allah bai san abin zai faru nan gaba kenan, bai sa doka a zauna a gida din kenan? Dan canza zamani ya zama nasik da mansuk a Qur'ani kenan? Kuma annabi ya ce buyutuhunna khairul lahunna, su zauna a gida shi na fi alkhairi a gare su da sun sani. To za ka daɗe kana faɗa kana faɗa, sai ga mutane sai dai an ganin kai ne baka waye ba. Ina fatan fani sai aga kaman wani tsaurin ra'ayi ne. Shi sa wasu malaman sun san gaskiya ƙirmar gas, amma saboda response da suke tsoro daga mutane Sai su ja baki su shiru. Wallahi an muna haɗuwa sai an haɗa kai zuwa kai malam muna jin ƙoƙari da ake, Allah saka alkhairi. Ga ce to malam ku misa ba ka ce to Allah ga ta malam ai tunda kun wakilce mu. A'a, ba mu isa ba ai. Ko ina ana so a ji gaskiya ta buɗe ne, tana samun goya ba ta ko ina. Wala ansurana alhaqa mablaga taqati. Kowa ya dage ku ya taimaki gaskiya da abin da zai iya. Duk wanda kaga an ja aya an ja hadisi ya yi sami ina wa ɗana yana jin daɗi, galiban a mutane shi ne sai mene wanda abin bai taɓa shi ba. Da abin ya zo kan wani abu da yake yi aka ce kaza ba daidai ba ne saboda Allah shi annabi ya ce, to yanzu zaga ya fara mene, ya fara nemo wasu dalilai cirabin can, zaga ya fara nemo dalilai, zaga ya fara mene zame-zame, zaga ya fara mene ya wace wacen bin malamai masu neman masu sauƙi. In baka sa can suka ya ce maka ai an yi saɓani, kuma har da miyagun malamai masu ɗaure wa talakawa da gindi akan wannan abun. Sai ka ce maka ai to matsala akwai saɓani, ai malamai sun rabu gida biyu, ai malamai sun ce kaza da kyau kaza ba da kyau, da haka ka tsananta, malamai sun riga su saɓani. Haka Allah ce a rayu akan saɓanin da malamai suka yi. Ce nake a cikin saɓani akwai abin da ke gaskiya, ko duka saɓani daidai ne? Qaulani mukhtalifani wa yakunani sawa'an, maganu bi masu hannun riga guda ya ce duk daidai ne? Wani ce nan Zare ne, wani ce nan Kano ne, ce to tunda an yi saɓani a bar shi nan Zare ce nan Kano ce, zai yiwu? To kai da kace Zariya ce mai dalilin ka kawo dalili, kai da kace Kano kawo dalili, kace sai aka to ai nan an hannun riga ne, nan ba dala ba gwaron dutse a nan wajen, kuma Kano an sa akwai dala ko ba haka ba? To yanzu kai da kace Kano ne sai a ce da Allah ka ƙara magana, magana ka kuskure ce. Wanda ya ce Zariya ce to shine akwai a Zariya muna da Kofai na muna da wannan muna da ABU a na to Zariya ce kenan. So ba zai yi a ce wai duk wani saɓani sai a ce wai an yi saɓani. To me ke da hujja? Na fatan fahimci wannan abun. Wannan ba karanta magabata ba ce an yi saɓani, kuma ba haka Allah ya ce a yi ba. Allah ya san za a yi saɓani amma ya ce farudduhu ilallahi, a koma kan dalili. Allah bai ce in kun yi saɓani to kowa ya riƙe nashi ba. Ko haka Allah ya ce a riƙe kowa ya riƙe nashi? To mutane daga cikin har daga cikin malamai a sai akwai masu ɗaure wannan ideology ɗin gindi, saboda shi yana yi. Matsalar hoto ɗin da ake fama da ita da kamun ya ce to ai malamai an yi saɓani, da ana makalewa da maganar malam Uthaymin da kaza kaza, duk da muka zo akan ta ga to ba hujja a ciki, sai a ce to ai magana ce dai a dai haƙuri kada a matsanta wa mutane, alhalin matsalar mai tsananin ce. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Amma da karatun akan waɗansu ya gaji an ta ja ana ta zuba ba abin nan, tunda abin ya zama da zamani har ya zama saboda lalacewa tunani wa wanda bai yi ma shine mai laifi yanzu. Wanda ba yi ba ya ce ba zai hoto ba, ya ce hoto sai ne shine wato wanda yake mutaɗarif, wato shine wanda yake mai tsaurin ra'ayi, shine wanda yake bai fahimta ba, shi ke wai shi ke yake so ya kawo saɓani ma. Shi fa da ke da hadisai da ayoyi, sai ga in an taru ka ce ba za ka wasu kallon da ake maka yana fassara abin da ke zukatan mutanen da suke maka kallon. Ina fatan fahimta. Yana ga cikin tafka kuskure da ake yi shine malam a rasa samun khushu'i na mutane game da faɗin Allah ce annabi ya ce. Dole mu kai a matsayinka na musulmi ka sallama faɗin Allah, ka sallama manzon Allah sallama. Idan shirya Qur'ani ta zo ka bi, kai ɗan boko ne, ɗan kasuwa ne, talaka ne kai, mai aikin kaza ne kai, bin Qur'ani bin karantar manzon Allah wajibi ne a gare ka. Yi maka daɗi bai maka daɗi ba, ya dace da abin da kake so bai dace da abin da kake so ba, wajibi ne ka bi. Saɓawa hakan kuma to akwai consequence, Me consequence din? Fataqasu qulubukum, kana nan zuciyarka za ta bushe. La ta'riful ma'rufa wa la tunkirul munkara. Sai zama zuciyarka ta bushe. Abin da shari'a take gashi a matsayin mai kyau sai ga kai bai dame ka ba. Abin da shari'a take kallo a matsayin mummuna sai ga kai bai dame ka ba. Baka da matsala. Dan ka ga ka wuce ka ga wani yaro kiss da wata yarinya, sai ka ce zamani ne, Allah kyauta, sai ba za ka ji abin ya goge ka ba. Ba za ka ji da kana iko da ka hana da ka hukunta waɗannan masu abin nan ba. Sai zuciyarka ta bushe gaba ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. To Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara masa yadda, ya ce to ku bi Qur'ani, ku karanta shi kuma ku yi masa biyayya, sannan kada zamani tsawo zukatan ku su bushe kamar da waɗanda ka zo kafin ku zukatan suka bushe. Wa inna kunna naqra suratan kunna nushabbihuha fi tuli wa shidda bi Bara'a. Mun kasance muna kan ta sura, mun kasance muna kamanta ta a wajen tsawon ayoyi su adadin tsawonta da kuma zafin kalmomin da ke cikin hukunce-hukuncen, muna kamanta ta da Bara'a. Fa unsitu, amma Abu Musa ce an mantar da ni ita, gaira anni qad hafiztu minha, sai dai na kiya wata aya a cikin wannan sura din cewa law kana libina adama wadiyan min mali, cewa da dan adam yana da tafki guda biyu na dukiya, labtaga wadiyan salisan, da ya nemi tafki na uku. Wala yamla'u jawfa bin adama, ba abin da cika cikin dan adam illa turabu, sai kasa. Wa kunna naqra'u suratan, Abu Musa ce har yanzu kuma mun kasance muna karanta wata sura, kunna nushabbihuha bi ihdal musabbihat, mun kasance muna kamanta ta ɗaya suran da suke farawa da tasbihi. Jiya mun karanta surorin. Wa unsitu, ya ce an mantar da ni ita ma wannan sura din, ghaira anni hafiztu minha, sai dai a cikin wannan sura din na haddace inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, lima taquluna ma la taf'aluna, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa, kuna da'awar aikin da ba ku kuka yi ba, ku jingina kanku ko kuma a jingina ku ku yi shiru. Ina fatan fahimta. Ka san baka yi ba sai kuma a zo a faɗa sai kai shiru, ka amshe kenan. Allah ji kan malam ba dattijo na Babu Ahmad, marigayi Babu Ahmad ba, na wasu na jin labarin ba, wasu san shi, wasu na jin labarin shi. Taro aka zo a famfo ana abin sai ana ta irin gabatar da shi zai wa'azi, aka kira wasu karamomi da wasu abu da bai da shi. Yana tsayawa sai ce, oh, yanzu duniya lalace ta kai lalacewa, kirikiri mutum a gaban shi a mai ƙarya. Na fatan fahimta. Ce yana wata ba ce, to ni an ce kaza, ni kuma ba haka nake ba, an ce kaza, ni ba haka ba, ni kaza ba ne, kiri a gaba na mun ƙarya. Wallahi sai imani kaɗai ke masu imani ke irin wannan abu. In ba ka ba aka tara ma ƙasa, aka tara ma, sai ka ji mutum ya haye kawai. Kun fahimta? Allah shi kyauta. To annabi malam ke cewa, Allah ke cewa ya kuma siman lima taqulu ma la taf'alun, me yasa kuke faɗa abin da baku aikata ba? Fa tuktabu shahadatu fi anaikum, za a rubuta wannan abun fa ya zama shaida ce a wuyan ku a rataya. Wa kullu insanin alzamna ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Sai ce fa tasaluna an yawm al-qiyama, sannan a tambaye ku game da wannan kalma da ka faɗa ran alkiyama. Jama'an fahimci wannan abun? So an gabatar da sharhi na wannan hadisin a makon a jiya, karatun jiya da ya gabata. Abu ɗaya rage da muke bayani game da cewa wannan ya tabbatar da wani abu da malaman musulunci suka ijima'i a kai, shine mas'alatu an-nasikh da al-mansukh, cewa cikin Alqur'ani da sunna akwai abu da ake ce an-nasikh, akwai al-mansukh. Malaman musulunci da yawa sun yi rubuce-rubuce a kai, kusan kowane ya zo na has Jassas, wane ne, Ibn Hazm, Suyudi, wa kusan kowa duk babi kake katu na ulumul qur'an an ce maka babu nasu. Ina fatan fahimta. Asalin abin Allah ne faɗa cikin Qur'ani, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Da kuma da Allah yake ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Da wanda ya tabbata Kuma kara kan hadisan manzon Allah da sabon manzon Allah sai na Abi Talib suna tabbatar akwai annas. Da haka ijma'i da wajen al'ummar musulmi gaba ɗaya cewa a cikin Qur'ani akwai annasikh, akwai almansukh. Shine wata aya ta zo da wani hukunci, daga baya wata ta sauka ta shafa mene? Ta shafa wannan hukunci din. To a irin shafa wannan hukuncin din ne akan samu wani lokacin a shafa hukuncin, a shafa ayar gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wani abu. Ana yin haka wani lokacin a shafa hukuncin amma a bar ayar ana karanta ta, wani lokacin a bar ayar amma a shafa hukuncin. Wannan duk nau'i akwai su a cikin Qur'ani, misalan suna da yawa, ba zai yi a ce sai an ka istiqsa'i sa a yanzu ba. Ina fata fahimci wannan abun. So haka hadisi yana ishara Qur'ani, hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin dukkan su da Qur'ani da hadisi wahayin Allah ne madaukakin sarki. Za mu tulun wa zaka gairu matulun. Jama'a, kun fahimci wannan abun? To amma daga baya baya wajen karni na biyar aka fara samun yan zaƙi suka ce wai ai su ba sai da a ce akwai naskwa Qur'ani ba. Gashi fa Allah ne faɗa cikin suratul Baqara, kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani cewa sanu ka falatansa illa ma sha Allah. Ina fatan fahimta. So a cikin Qur'ani a wannan karni aka fara samun wani ko Abu Muslim al-Asbahani ya fara da cewa shi bai da akwai wani naska Qur'ani ba. Sai mu ce ka zama rashin daka ta zama aikin banza. Kai awa rashin yadda ka bayan sabon manzo Allah ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku duk sun yadda da abin da ake ce annasu, sun jima'i akan shi. Kai daga baya ka zo kawai ka zo ka ce baka yadda ka wannan nasku ba. Wai in aka ce akwai nasku, wani yana cewa magana ba ta Allah ba ce, dan magana kanka ne faɗi haka, amma shi Allah ce akwai. Allah sa kuna fahimtar abu. Yanzu kawai sai mutum ya tunanin kaza, kamar da muke fama da yan bid'an nan ne fa. Su za su surunta abu a kwakwalwarsu, sai su duba wata aya sai su buge ta. Aya ta zo da abu, shi sai kalli wani abun da wani tunaninsa, wannan tunanin sai ba shi rushe wannan aya din. Kullum haka muke mawa da yan bid'a. Kula da kyau, mu muna dama kullum suna hagu. Ka duba karatun nan, Allah ne ce ar-rahmanu alal arshi sawa. Allah da kan ce Allah mai rahama ina yake? Ya daidaita a saman al'arshi, ko ba haka ba? To amma wani kawai sai ce maka to yanzu ka ce ya daidaita a saman al'arshi, ko abin da ake tsammanin a musulmi zai ce to alhamdulillah shikenan, abin da Allah ya ce in fahimta kenan na fahimta shikenan a wace wajen. Amma sai ce to shi fa yana gani in aka ce Allah ya daidaita a saman al'arshi, to yanzu kenan kafin al'arshin yanzu to da ina Allah yake kenan? To duk da ka je na wannan magana dan bid'a ne, batacce ne. To yanzu kuma da aka ce al'arshi, yanzu Allah ya zauna kan kujera kamar da sarki garin mu ke zama kenan, to kuje sai fara questions. Ina fatan fahimta. Wadda wa'annan tambayoyin sahabban da aka saukar Qur'ani a gaban su ba su yi wannan tambayoyin ba, sun fahimci saƙon Ar-Rahman arshin stawa. Yanzu me yasa shi yarje kin wayannan ayoyi ko tawilin su? Wani abu ne zo mai tunani ne zo mai ƙwaƙwalwa kawai sai ya ce a ba zai yi ba, sai kare ta aya. Dai haka ake fama da mutane yanzu. Aya ta zo ga ta ƙarar kowa ya fahimta, amma sai wani ya kawo wani tunani sai sa shuba da tambayoyi sai rushe wani aya da wannan fahimta tashi. Shi yasa Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, da aka zo wani mai irin wannan tambaya din, wai ce ya Imam Malik, kun ce Allah a sama yake, to shi an ce a Rahman to ya iswa'in yake? Sai da Malik ya shiru tukuna, ya ce to ka zo da magana. Ya ce Allah ne da ya ce Ar-Rahman al-arshi sawa, ko mun san uluwi, mun san istiwa'i, mun san mai al'arshi. To amma wannan tambayar da ka zo da ita, ita wannan magana, ita tambayar ma ita bid'a ce. Ina fatan fahimta. Me amma Malik ya ce? Ya ce ku ɗauki kafiri ku jifa da shi. Nan da nan ɗalibai suka sama sama da shi, aka jifa da shi. Malik ya kan sake ganin ka a makaranta ta. Kun ga ashe magabatan mu suna zafi akan aƙida kenan. Wannan ma wata matsala ce da ake fama yanzu. Ɗalibai kan ku da wannan burin burin kanka da bokin bori da bori. Wai ana so a ce a samu wani ne da za a gudana yanzu yanda wani ba zai ji zafin wani ba. In za ka wazi kana kai mai kiran jama'a ne, Ka san kalmomin da za ka ringa yi mutane su rinka fahimta. Ai kai ba koran mutane kake ba, to ka san kalmomin da za ka zaɓa saboda mutane a jan kan mutane ba su fahimta ba. In ka tsananta sai ka kori mutane kaza da kaza da kaza, sai ka ji kalmomi masu zaƙi ana sawa a kunnenka kamar gaskiya. Me ake so a ce da kai a nan wajen? Kakkai magana kan bid'a, ka ƙyale mutum ya je lahira ya gamu da abin da ke. Kakkai magana shirka, kakkai magana kan zindiƙanci, kakkai magana kan ilhadi. Wannan abun duk za su koran maka mutane, za su ba za a fahimce ka ba. Na zai da Allah, wannan magana bata ce. Ana nan ko ana yaɗa ta, ana kamfen ɗinta. Ba saboda zaƙewa irin wannan magana ba ne aka samu Nura Yanya ya fito yana magana cewa shi zai sponsorin bill, wato zai kashe kuɗi. Me sana'ar Nura Yanya? Ba wata sana'a da yake yi. Zai sponsorin ya menene, je bill ya kai majalisa a tattauna a sa hannu, wani wanda yake magana ce da wani arni a kama shi a hukunta shi. Allah sa kun fahimci magana. Shi yanzu yana kyamar a ce da wani arni. To ka goma zai in ya samu da zai ce yana kyamar a ce da wani kafiri. Haka ne ko ba haka ba? Yana kyamar a ce wasu 'yan wuta. Duk zai kai ga wannan abun. Dama sharin bid'a kenan, kana fara ɗaya ƙarama to steps ne, kana fara ƙarama next za ka har sai ka ƙure, har sai ka kai kare na Allah, kare na manzan Allah. Ina fata fahimci wannan. To da irin wannan kalmomin ake bi ana yaudarar matasa da wasu malaman da ba su da cikakken wayewa, da wanda suke ba su da abun yi. Sai ana maka ai kai mai kai ka iya wa'azi, malam wani ko baga shikenan ya ja kanshi bakin jini ba. A to dama an taɓa karatun addini ba bakin jini? Ha ba jama'a, an taɓa yi ne? Wannan annabi ne ya zo ya wa'azi ya gama da farin jini? Waye cikin annabawa da ya gama da farin jini? Ulul azmi na rusul, mu lissafa su. Nuh ba shi na farko ba? Bai iya wa'azi ba ne? Annabi Nuh sai da Allah ya sami shiru, innahu kana abdan shakuran. Annabi Nuh mutum ne mai bawan Allah, mai haƙuri, sannan kuma yawan godiya ga Allah. Ya shekarar 50,000 yana wa'azi. Ina fatan fahimta. Duk wani usulubi Allah sai ba mu labarin irin wa'azin da annabi Nuhu yayi, amma da an bi shi, an ba annabi Nuhu gaba ɗaya, an yaba mashi, sai nake dukan tsayarin gaci cewa suka yi Nuhu kan jadaltana ta jidalana fa'atina bima ta'iduna. Nuhu ka cika musu, wai duk abin da yake karanta da su musu yake yi. Da haka ka zo da ayoyi da kake so, ka ce za a halakar da mu, to ka halakar da mu din manan ka isa. Da lokacin halakar ta yi, Allah ya ce gina jirgin ruwa, yana haɗa jirgin ruwa suna mai izgilanci. Kullama mar alaihim mala'u min qaumi mene sakhiru minhu. Da an wuce a gan shi aka ce, a to Nuhu, banda abin ka dama ka iya kafin ta kaza, kana ta wani wa'azi, ka ja kanka bakin jini, yara da jikoki duk sun tsangwame ka. In ka gama ina da wani kabar za a gina min ma. Kai, haka sun gama izgilanci. Ina fatan fahimta. Amma a ƙarshe ba sai aka fusatar da shi ba. Rabbi la tazar al ardi al kafirina. Annabi Ibrahim ko a ba cikin ulul azmi na rasul ko yawa Annabi Musa mai shi ma haka yaji wa'azi, sai da Allah ce da shi wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya ce Annabi Musa, in zaka wa magana da Fir'auna ka lauɗaɗa magana, mai yiwuwa hakan ya sa ya ji tsoron Allah ko kuma ya tuna. Amma ka dole Annabi Musa ya mene? Ya bi abin da Allah ce lauɗin magana. Amma ka kalla me ya wasan ya tashi da duka, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izuna fa akhrajnahum min jannatin.
Haka aka kare da Annabi Musa. Duka annabawan kaji haka ake, wannan a kashe, wannan a kaza. Wanda ya fi su falala da daraja gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ya fi su iya usulubi ko usulubawa. Ina fatan fahimta, annabi ya fi kowa usulubi, ko ba haka ba? Amma ya aka kare? Eh, an kare da shaƙe mai wuya, an kare da nemo mahaifa a yarba mashi, an kare da fasa masa kai, an ƙara mai da atili, an ƙare da kora da zagi da ƙazafi, sha'iru majnunu, wane ne, ba abin da ba a yi ba. To shine yanzu ga mun wani wa'azi za a yi wanda in dai gaskiya za a faɗa, wanda mutane za su ansa, ba za su inkari ba, za a faɗa da su ba. Wani ya taɓa samu na irin wani abu. Muna karatu a markas, ce malam karatun ka yana kyau kaza da kaza kaza, amma wallahi irin wannan karatun da ce za a ɗan ƙara sa hikima. Kun fahimta? A ɗan sa hikima zai jawo mutane. Akwai wanda suna so su zo wajen nan, amma irin wannan ɗan kalmomin nan da za a gyara su, wallahi mutane da yawa za su ƙara da wannan abun. Malami na yanzu ya ce to ala gafarta mala'i, yanzu dai ku koya mana karatu, koya min yadda zan yi karatun wani ba zai ji haushi ba, don baka koya min da rashin yadda a yi ba, ko ba haka ba? So ba da za a yi wannan abu. So abin da ake yaudarar ku da shi, bar ku ji ku matasa, ba wai ana so mutane zo su fance ku su ji ba ne. Akwai wasu abubuwa ne wanda shaidan yake jin zaƙin su, yake so gina mutane akai, shine shirka da bid'a. Ku kuma kuna faɗa da su, shi kuma yana so ku janye wannan abin dan kada mutane ku daina wayar da mutane akan wannan matsalolin guda biyu, shirka da bid'a. Kallo tashi hankalin na nan ne, in kace za ka yi magana kan shirka, in kace za ka yi magana mene kan bid'a, sai abu na uku, abin da aka lassaka aka manna addinin musulunci wanda ba shi a ciki. Kamar matsalar malamin Turayon, an makala manzon Allah abin da ba shi a cikin addinin shi ne, sai ce a wannan ba shi a ciki, laifin da yake nan. Duk sanda kace za ka zab, za ka kara abin da ba a cikin addini wanda aka sa ciki, sai kai faɗa da mutane, domin su wannan abubuwan shine suke jin daɗi. Wa'annan ƙarairai da hadisan ƙarya da tatsuniyoyi na ƙarya da karamomi na ƙarya da manamat da makashafat shine abin, shine kasuwarsu. Da zuwa na ga wani yana magana wai to yanzu an ce Shehu Abdulkadiri ya cinye naman kaza kuma ya tashi kaza ya ce ta tashi, ta tashi, to sai mene? Sai mu ce kun yi ƙarya. Ina fatan fahimta. Allah kaɗai ke kashewa ke rayawa. Idan ka kawo Annabi Isa, to Annabi Isa mu'ujiza ce Allah ya sanya masa bi iznihi, kuma da izininsa. Annam ata Annabi Ibrahim bai san yadda zai rayu da matattu ba. Shi ma annabi yana cewa rabbi arini kaifa tuhil mauta, bai ce bari in rayar da matacce ba. To waliyin ka Abdulkadir ya kai Annabi Ibrahim ne? Shi ne Allah ya ce mishi awalan tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi fa khudh arba'atan min irsal. Allah nuna masa wannan abu. Ƙarya ne, ba mai kashe raya, ƙarya ke. Ya zo mai jarabawa, shi waliyin zo mai jarabawa, mu cinye ka zai tashe ta. Ina ba ta fahimci wannan abun. Kuma sai mu samu aran ma wanda ja'i baki ana yana jan ayatul kursi da suratul baqara saboda kai mana tsafi. Eh mana, a to ka sani ko akwai wani tsafi za a yi zubar a dan idon ku kazan ka a turo ku ta kazar. Ina ba ta fahimci wannan abun. Haka suka ta fama da Ibn Taymiyya, wai sai zo su ringa shiga wuta, a ce a jikan annabi ne shi, wuta ba ta cin shi. Tun da kafin ka ce ƙarya, sai ce wai ba ka san annabi. Wallahi kun yi ƙarya. Duk abin da ke cikin addini sai mun kore shi, kuma duk abin da ke addini sai mun faɗa, sai dai a tashin kiyama. Dama mu rayuwar da muke kenan, ba wani abu da muka aje a duniya na dama, abin da muke kenan shi kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Ku ne kuke son duniya, kuka tara, kuke so sai kun sha. Haka suke sawa. Ibn Taymiya ya ce a wannan damfara ce, na yarda da ni da ku, ku zo mu shiga wutar, amma ai za a shar'i guda ɗaya. Yana cikin tafin Alfurqan na Ibn Taymiya, ya ce a je ai wanka, a wanke jiki da gishiri.
Ko kuma ma'ul kal, kowa yi wanka cikin mu da mu a gaban kowa, ka wanke jikinka tas. In aka wanke, to sai ka shiga wutar. In dai ka shiga wutar a haka, Ibn Taymiyya ce ni ma zan shiga. Sarki ya samo su cewa to ku kun ji abin da Ibn Taymiyya ya ce, eh, shi wannan baya ƙaunar jikokin manzan Allah. Ai yanzu ana sai ku kunyatar da shi ko? Haka ma abin da ke faruwa a Kano ne. Yau Abdul da aka ce za a zauna da shi, rububi akan kai masu zama da shi din. Malamai daga ko ina so ke a zauna, amma duk Najeriya gaba ɗaya sufa gaba ɗayan ku a rasa mai zama da Malam Lawan. Ba ku yi abun kunya ba? Ba ɗan halas a cikin ku? Alaysa minkum rajulun rashid kenan, ba wani shirai a cikin ku? Ai ni ne gwamna, wallahi sai an yi. Wallahi ne gwamna sai an yi. Ina wanda suka rubuto takarda? Allah saka gwamna alkhairi yasa aka rubuta. Ina a ƙungiyar Ahbabu, ina ƙungiyar waye da kuka rubuto takarda? To zo, to da ku za a yi zaman. Ku kuka gano ya ɓatanci ko? To ku zo ku ƙure mana shi. Gobe wani shegin ba zai sake wani gangancin ba. Ina fatan fahimta. To ku duba abin da Ibn Taymiyyah ya yi masu. Suka yi akai akai su wankan su shiga, suka kasa wallahi. Sai dai aka tashi da borin kunya, ai ba san jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ramadni bida'iha wan sallat. Shine kullun famar da muke da su kenan, su jefe mu da tunaninsu, su irin laifin suke su jefa mana, sai su zabi su ne masu gaskiya. Amma alhamdulillah rabbil alamin, wannan zamani na media Allah ya sa ana gane gaskiya. Wallahi wannan abu mu gobarar titi. Allah mu su ƴan ahbab, Allah saka muku da alheri ta wani ɓangaren. Wallahi ga da ku kai karas. To mu gobarar titi, tunda mutane suna ta gane gaskiya. Ina fatan fahimta. Matasa na ta ganewa, da ta na ta gane cewa ai she wayannan ƴan damfara ne. Kuma wallahi gara ka su zo, don aka zo a ji kunya ne wallahi. Ina karatun yake ne? Gashi nan. Kai da kace babu, ina kai ka zo abin nan. A cikin lacca da muka yi ta son manzon Allah ma mun ce likitoci ku ji tsoron Allah. A likitance sun san wannan abun sha'i'un ne yana faruwa. A likitance likitanci sun san wannan abun sha'i. Ko ni bayan wani huɗubar juma'a da muka yi makon da ya gabata, akwai wani suka ringa gaya mun sa akwai wane ce kanin shi, wane ce dan shi, suna nan da rinka kawo mun cewa da kaciya su ma da kaciya aka haifa. To da muka bincika sai zama suka ce ai haihuwa da kaciya su a ilmin likitanci fa na ƙasu ne. Suka ce haihuwa da kaciya na ƙasu ne, rashin lafiya ne. Kamala shi da yafi mutum da loɓa. To dan ka je ka kanta Tuhfatul na Malam Ibn Qayyim da sauran malamai suka rubuta, su ma sun ishara kan cewa ai na ƙasu ne a ce an haifi manzon Allah ma da kaciya. Kamala shi ne a haife da cikakke halitta shi ɗan adam. Dan Balarabe idan ka danganta mai cewa kai da aka haifa ba kaciya, to ka zage shi ne fa a wajen Balarabe. To za ku danganta manzon Allah wannan abu? Allah shi kyauta. Da haka mu koma kan maganar su da muke magana. Yanzu Allah ne tabbatar Qur'ani ma nan sak min ayatin aw nunsiha, ya tabbatar da akwai annasku a ciki. Ina fatan fahimta. Amma wa'ancan yan biyar suka daga baya suka ce wai ba su yadda ba, saboda an ce kaza ai yanzu kenan to ya za a magana Allah ya zama akwai tanakudi kenan, akwai can an ce kaza, can an ce kaza, alhalin babu tanakudi, saboda Allah ya bayan cewa na'ati bi khairin minha aw mithlha. Kuma dukkan mu muna wani abu mu ɗauke shi a matsayin tanakudi ba. Idan ka gina gidanka ciki da falo ka sa silin na katako da ake sawa da ko yanzu sai bayyana an wuce zamanin shi, ko kuma maslaha ta sa yanzu yana zuba maka da ruwa kuma sai ka ce bari ka yi wannan abin da ake POP. Ina fatan fahimta. Idan kai wannan tufkar wara ne, ko gidan ƙasa ne kake da shi ka gada a gidanku, ko ba haka ba, duk shekara sai kai yaɓen damuna ta zo. Yanzu sai Allah sa kai kuɗi sai ka rushe shi, sai ka zo kai ginin bulo da bulo, kankare da kankare, ka sa kwano ka cire jinka. Akwai tanakudi a cikin wannan lamarin? Kamar ba ku gane ba ko?
Babu mana malam, babu, an ci gaba.
Ce nake alkhairi yake ko na ati bi khairi min hane aka zo, ko ba haka ba? An zo da abin da ya fi wancan da ake da shi da alkhairi ne. To ana duka muna irin wannan abun a saboda dai so suke sai sun soki manzon Allah, sun soki Qur'ani, sai su fake da wani abu. Da haka jama'a, annasku abu ne tabbatacce, ijma'ul musulmai ne, akwai nasku a cikin Qur'ani kuma bai taba wani abu na saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Sannan fa'idojin mun kanta duka kusan fa'idojin da yake cikin wannan hadisi, ba sai mu mai ta ba insha Allah ta'ala. Za mu tashi babi na gaba. Imam Muslim ya ce babu bayanin fadl ga nish ga ginan nafs. Wannan babin zai bayani game da falala ta ginan nafs. Ginan nafs shine wadatar zuci. An fahimta? Me wadatar zuci? Ina so daga bakin ku. Ma hiya ginan nafs?
Abu ne kamar kana zuciyarka tana so ka mallake shi, amma ba ka da hali, sai ka kame, ka haƙura, kana jira Allah ya bullo maka da shi ta wata hanya.
To kun ji abin da Malam Saifullah yake cewa shine kana son mota baka da hali sai ka kame. Ko? To sewa. Na'am. Ba mene? Ai Hausa kame da shi ne ya faɗa Larabci, kai ka faɗa da Hausa. Ma'anar shi nake so in ji. Na'am. Pat.
Ok, ka wadata da abin da Allah ya hore maka.
Ka wadata da abin da Allah hore maka. Na'am. Eh? Rashin jin ƙyashi wajen badawa. Wannan sakha'un nafsi kenan. To kan mu je da nisa, gina nafs ya fi kusa da abin da Malam Fahad ya faɗa. Shine abin da Allah ya baka ka ji cewa kana da gamsuwa da wannan abin. Ko mun kankanta shi. Yanzu wannan hawa mota labceciya ta Farado sai zama keke kake da ita. Sai kan ga jin nishaɗi da hawa keken. Ina fatan fahimta. Ce ka ya kamar ce mota kake hawa babba, ce wallahi wannan ma alhamdulillah wallahi tana kan inda nake so. Ina fatan fahimta wannan abun. Eh? Shine budget ɗinka naira bai wuce naira 200,000 ba. Ana ce to ai wannan ya kaɗan income ɗinka duka, sai ka ce wallahi wannan ma alhamdulillah, kai kana jin kai fa Allah ya maka komai. Ina fatan fahimta. To wannan shine kana da ginan nafs, kana da wadata, zuciyarka ta wadatu. Amma kaga in ginal yadi ce ya zama dukiya ce take abin nan, to ya tafi duk abin da kake da shi kullum ba ta natsuwa da wannan, sai mene na gaba take kallo. In kana da jarin naira miliyan 500, cewa kake da Allah ta ku addu'a Allah kawo jari. Wai yanzu baka da jari. Ina fatan fahimta.
Wannan abu yana jawo mutum damuwa.
Yawwa.
Idan kana da naira miliyan ɗaya kana ƙoƙarin ka juya ta, kana ganin bata kai ba. Kullum zuciyar kana kuntata mata ne, kana ganin kana.
Yawwa. To malam da yake dan kasuwa ne sai faɗi wani abu da suke shine in kana da wannan jari din, in baka da gina nafs, sai kullum ka shiga cikin damuwa. Ƙarƙashin rashin gina nafs sai zama ba ka ci mai kyau ba, ba za ka sha mai kyau ba, ba za ka yi sutura ba, ba za ka yi sadaka ba, ba za ka yi zumunci ba, saboda abin a hannunka yake ba a zuciyarka ba. Kana ganin kullum gashi abin ga wadatar, amma kullum a firgici kake. Amma shi mai gina nafs ɗin, kamar da waye faɗa sadaka, kamar da bawan Allah faɗa, za ka zuwa ka zo da matsala, ka je wajen wancan mai tarin kuɗin ya kasa maka, wannan mai gina sai ɗan ɗauka ya miƙa maka abin da yake da shi, saboda akwai wadata a zuciyar. Ina fata an fahimci wannan abu. So ba ƙaramin alkhairi ba ne Allah azurta ka da wadatar zuci. Shi yasa za mu ji hadisi annabi ke cewa wadata ta asali shine wadata a zuci. Allah samu dace. Imam Muslim ce qala haddathana Zuhair bin Harb wa ibn Numair qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Abi Zinadi an Araj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam laysa al-ghina an kathrati al-ard walakin al-ghina ghina an-nafs. Muslim ya ce ya samar ga Zuhair bin Harbin Da malaminsa Abdullahi dan Muhammad ibn Numair, su bin suka ce haddasana Sufyan ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna ya ba mu hadisi, an Abi Zinad, daga Abi Zinad, an Araj, daga Imam Araj, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ga Hurairah Allah kara masa da kala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce laysal gina an kasratil ard, wadata ba shine yawan asset ba, ard shine dukiya, dukiya ko ta kama da gidaje, filaye, cash da sauransu, shine ard, round a sama tosali sama, ina fatan fahimta. Yawa, amma ard in aka sa sukun suka ce yana nufin filaye da gidaje da wani abun, amma ard shine duk abin da shafi dukiya. Annabi ce to wadata ba shine yawan dukiya din ba, a ce kana da kaza kana kaza ba shine, sai ce walakin na gina nafs, sai je gina wadata wadda ke a bayyabo, a bar kwadaitarwa, ita ce mene? Wadatar zuci. Waccan ba wai annaba wadata ce mana, shi sa aka ce ka ba da zakka ai in kana da wancan tarin dukiya din. Amma hali ya mahamuda, shin wannan abu yabo ce da kwadaitarwa kanta? A ba ita ce abu yabo aka kwadaitarwa ita akanta ba. Wadda take abu yabo, wadda a hakikan ita ce asalin wadatuwa, to shine wanda Allah azza shi da mene? Da wadatar zuci. Ku gane abin, shine sanda Allah ba mutum wadata ta hannu ta dukiya da wanda Allah ba wadatar zuci, idan ka za ka kalli carefully sai gane cewa mai wadatar zucin nan ya fi moran arzikin, ya fi kama da mai arziki din. Ko kun gane? Za ga zai iya sutura, zai iya cin abinci, zai bacci mai kyau, zai yi kaza, zai kaza, zai kaza da wani abin da Allah ba shi ɗan kaɗan ɗin da yake da shi ɗin. To me ma'anar wadata dama? Shi ne ai abin da ya kare ka, ya gamsar da kai akan bukatun ka yau da kullum. Amma wancan da yake da tarin dukiya kuma sai ka samu bai iya bacci da wuri. Wani ma wallahi malam sai ya allura. Akwai wanda ba sa iya bacci sai suka su allura, wasu sai sun bar gari ma, sai sun bar ƙasa. Abubuwan da suke na wahala za ka sha mamaki. Wallahi wani zai kai maka ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 ana tattauna ta magana neman kuɗi, ƙarfe 6 kuma kwa da shi a wani hotel ɗin ana mitin. To ka sannan kuma ba zai iya sa sutura mai kyau ba, galiban wannan abubuwa ɗin ba zai ɗauka yi alheri shi ba. To me ma'anin wadata kenan in ta kasa maka wacce abubuwa ɗin? Da haka algina mahamuda ita ce mene? Ginan nafs. Wadata a bayyaba shi ne wanda Allah ba wadata dukiya ta mene? Allah ba shi wadata a zuciyar shi ɗin. Wa alaikum salam.
Malam, kamar jiya da muka je jiya.
Na'am.
Ina ganin mun je kasuwar nan wurin kamar 8:30 na safe. So akwai wanda mun same shi daga nan zare shi ya ma riga mu zuwa.
Na'am.
Malam ya gama siyayyar shi ya yi komai, mutane ana ɗan jiran sayan shayi haka.
Na'am.
Shayi haka a karya. Wala malam sai muka ga ya kira ni rogo, ya siyo rogo da gyaɗa, ya koma gefe yana ci. Kuma kaf cikin mai aka tara maka dunkule mu ba za mu yi shi ba.
Amma ya koma rogo yake ci.
Wallahi malam rogo da gyaɗa. Dan ma ban zo da wallahi ba mu mamaki. Dukan mu in aka haɗa mu wallahi malam ba za mu yi shi ba.
Ba za ku yi shi ba ku duka 'yan kasuwan, amma kun sha shayi har da kwai.
Wallahi malam gyaɗa da rogo wallahi ya ba mu mamaki. Ko ɗazu bayan sallah azhar sai muka tada wannan gidan.
To ai malam suna nan da yawan misalan su ba da yawa malam fa. Yadda Alai ya zama mai lauya ya ce marmari ne. An taɓa irin labarin aka ce ko nan ko mai ga tare ko gujin kunne aka je fa ana famar da yunwa, ya ɗauki ma'aikata, amma wallahi shi bai sayo ma'aikatan ba, shi ma da kai sai rogo na naira ko 50 ne a tsaye yana ci, ba zai za a ci abin nan ba. To ina amfanin wannan, ina amfanin wannan? The worst part na wannan abin shine ka kasa yin zakka, ka kasa sadar zumunci, ka haƙoƙi na wajibi da ke kanka ka kasa yi, saboda kullum gani kake mene za su ƙare. Allah shi kyauta. A nan malam ke cewa Imamu Nawawi ya fassara wannan hadisi, ba shi a cikin naku, inda yake cewa qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Ma'anar hadisu alginal mahamuda ginan nafs. Nawa ya ce godiya, wato wadata a bayyana ita ce wadatar zuci. Wa shiba'uha wa qillatu hirsiha, da kuma wadata ƙoshin zuciyar da ƙarancin kwaɗayi akan dukiyar. La kasratul mali ma'al hirsi ala ziyada, ba wai tarin dukiya ba da kuma kullum kwaɗayin ƙari. Li'anna man kana taliban li ziyada lam yastaghni bima ma'ahu, domin wanda kullum nema ke bai wadata da abin da Allah ke bashi ba kenan. Falaysa lahu gina, da haka yanzu bai wadata ba kenan. Wa sabaqahu al-qadi Iyad ila dhalika, thumma haka an Imam Maziri annahu qala yahtamilu an yurid gina nafi. Zai kuma a ce ma'anar wannan karatun shine wadata mai amfanarwa, wallazi yakuffu an haja, wanda ka mutum daga bukatuwa. Walaysa zalika ala zahirihi li'annahu ma'lum anna kathira al-mali gani. Ce wannan hadisi ba za ɗauke shi a zahirin sa kamar muka gabata cewa wanda ke da pounds da dala shi ma mawadaci ne din, amma me ake magana? Wadata wadda ke mai amfanarwa, wadda ke kuma mai abin nan. Sai malai ke cewa summa ginan nafs inna ma yanshau an rida bi qada illa ta'ala. Daga cikin fallaci ne gan cewa wadatar zuci tana faruwa ne sakamakon yarda da kaddara Allah madaukakin sarki. Wanda bai da kaddara Allah madaukakin sarki, kullun cikin fushi zaka yi. Na taɓa jin wani mutum ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi, in ya samu su gudu, in ya samu su gudu. A gaba da ke cewa wai shi Allah, shin Allah mai nema? Yana tambar Allah wai mai Allah ya ce ni dai magana to tunda ku dai ji wa'azi ne ke cewa wai shi Allah in dai kana ban dai ka bako ne mutanen arewacin nan ne, in za a bashi a bashi kawai, amma shi me yi haka kurin. To kaga rashin yadda da kaddara Allah madaukakin sarki da hikimar Allah kenan. Malai cewa taslimi li amrihi ilman bi anna alladhi indahu khairun wa abqa, wa huwa mu'ridun anil hirsi wa talabi wa ma ahsanu qawl qa'il. Gashi nan malai shi gaba da bayan cewa dai shi dai wannan gina din ta nafs, ta zuciya, tana samuwa ne sakamakon yarda da tsarin Allah da kaddara Allah madaukakin sarki. Allah samu dace. So idan mutum yana da dukiya din, abin da aka so ne idan Allah baka dukiya da wani na farko akan dukiya, ko da ke za mu karatu akan sai mako na gaba watakila, amma abin da ake so dukiya ka neme ta ta hanyar halas. Idan ka neme ta ta hanyar halas, to ka yi ƙoƙari ka zama dukiya ka irin ta zamanin sahabban manzan Allah. To sai ku yi daidai da mene mai ginan nafs ɗin kenan, sai zama kai kana da biyun kenan, kana da ginan nafs ga kuma ginan mali Allah ya baka. Sai ka haɗa sifofin guda biyu. Ta yaya? Kun ji aibin ayin da yake ko? Shine kana da shi amma baka gamsu da kana da shi ba, kana ta wahala, ka kasa sauke nauyi na wajibi, ballantana na fala a kanka. To ka ga wannan har yanzu tarin kuɗi ne kawai a hannunsa, wahalalle ne wannan abun. Shi inda abin yake kenan, ko ba haka ba? Shi kuma inda wance yake abin yabo shine ɗan abin da Allah ba shi ya gamsu kuma ya biya mai buƙata. To a zamanin sabon manzan Allah mun kanta ƙwace Muslim, Bukhari ma to hadisi din, hadisi ne mutaka alai. Annabi sahabbai suka ji mai ƙara, ya Rasulullah, masu dukiya fa sun tsere mana. To yanzu masu dukiya nan me ake magana? Masu kuɗi da yawa. Sabaka ahal dusuri bil ujuri, masu dukiya sun mana fintin kau da samun lada. Yusalluna kama nusalli. To kai ma ka gane cewa to fasalli kama yusalluna. Su wa'ancan zamanin zan Allah tal masu kuɗin yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar da muke sallah. Wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar da muke azumi. Sai ce mene? Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sannan suna sadaka da rago dukiyarsu da falalar dukiyarsu. Bayan sun me kenan? Abin da ke kansu na wajibi, suna haɗa da nafila. To ka ji da suran masu kuɗi a suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuɗinka sun kai fantaba sama, idan har za ka yi wannan, to za su zama kai ma kana da wadatar zucin kenan.
Ba ta hana ka sallah ba, ba ta hana ka zakka ba, kuma kana alkhairi, kana sauke nauyin wajibi akan ka, kuma na fulfuli kana ga ibada kana yi. To wannan shikenan, sai zama akwai alkhairi a gare ka. Da haka sabai annabi ya ce to bari in ba ku labarin abin da ku kamo su bayan sallah ku yi sa 33 kaza da kaza. Annabi ya gaya masu. Labari ya kai wa masu kuɗi. Masu kuɗi suka ce to ai annabin ba naku ne ku kaɗai talakawa ba, mu namu ne. Su ma sai suka ara aikin talakawa, ko ba haka ba? Can annabi can suna wancan aiki ba su fasa ba, kuma suna haɗawa da abin da talakawan ke yi. Talakawa suka ji labari masu kuɗi sun kama yin aikin da annabi ya ba su. Su tsammanin su talakawa nasu ne special, ko ba haka ba? Da haka za a kankan su da masu kuɗi, ko? Annabi suka ce ya Rasulullah, to fa masu kuɗi sun ji abin da ka gaya mana, kuma su ma sun je sun ɗora suna yi. Tsammanin sa a ce to kai masu kuɗi ka ku ƙara, wannan na talakawa ne. Annabi ce to kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala Allah ce da ke bawa ga wanda yake so, sai ku haƙuri kenan. To dan har za ka iya maintaining dukiya a haka, shine Allah kai mako na gaba za mu kanta da nake cewa ma dalla da dukiya ta halas a hannun musulmi na gari. Wannan ba ta zama abin zargi da abin aibatawa ba. Amma tabbatar ga wani abin to shikenan. To kallo mai kuɗin da yake da irin siffa ta zamanin masu kuɗin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me bambanci da algani alfaqir, ko kuma wanda ke da gina nafsin? Abin da gina nafsin take yi shi ma tana masa, ga kuma ƙarin falala. To amma idan har dukiya za ba ta maka wannan sabis ɗin ba, ba za ka ba da zakka ba, za ka aje, ba ka yi sallar jam'i ba, ba za ka yi falaloli ba, ba za ka yi hajji ba, ka yi kaza ba kaza ba, ba ka yi zakka ba, ba za ka kaza ba, ba ka yi sadaka ba, ba za ka yi wani abubuwan ba, duk an hana ka, takura ka ƙi wani abubuwa ɗin, to babu shakka kai wannan dukiya ba ta zama abin yabo a gare ka ba, ta zama abin zargi a kanka. Ina fata an fahimci wani abun. To har gara ma dai kai ma ka zama talakan dai, watakila ka koma a cigaba da yin salloli da kai. Allah shi kiyaye. To wannan malam yana namu lokaci ya ƙure, yau katin ɗan kaɗan aka ja. Za mu ja birki a nan sai Allah kai mu mako na gaba ko? Babu tahdhiri min al-iktirari bi zinati duniya. Ba mu da mana bayani game da tsoratawa game da ruɗuwa da ado da kwalliya ta duniya, wa ma yubsatu minha, da kuma irin abin da za a yalwata wa mutane nan gaba ƙarshen rayuwa. Wannan Allah kai mu bako na gaba sai mu tashi akan wannan abin da muka faɗa dai, Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuran kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.